Ka je ka sa Professor Dawud, za ga sunan shi ya fito a duk wani search engine, Google ko Yahoo ko wane ne. Ka je za ka ga abin, za ka ɗibe shi. Ya faɗa, ya ce dole ne a fito, yana faɗin link ne ma tsakanin Boko Haram da Maitatsine. Akwai abin da kuma shi kanshi Professor Dawud bai sani ba. Ni da Muhammad Yusuf ya gaya min an kashe uban shi ne, ni da shi ya gaya min muna cikin mota ta Starlet. An kashe uban shi ne a ina? A Rijiyar Zaki, ya zo kawo wa Maitatsine gudunmawa. Duk waɗannan abubuwan kuna Ahlus Sunna ba ku san su ba, kuma mu fito mu faɗa wai ku ce mun yi ƙarya. Wallahi jama'a, wallahi ba mu da buƙatar ƙarya ko misƙala zarratin mu Ahlus Sunna ba mu buƙatar ta. Gaskiya da muke da ita ta ishe mu mai wa'azi, ta isa mu bauta Allah. Ba mu da buƙatar mu wa kowa ƙarya. Kuma duk wanda kuka ji mun yi condemning, wallahi ƙarya ne. Daga baya ka zo ka samu saɓanin abin da muka faɗi, don mu ba table research muke akan mutane ba kaɗai, muna yin field research, kuma muna yin dogon bincike ne mai faɗi, sannan mu fitar da cewa wane kafiri ne ko wane ɗan bidi'a ne. Don haka mu kaɗai ne 'yan salafiya a tarihin duniya ba mu taɓa hukunta cewa wane kafiri ne ko ɗan bidi'a daga baya an samu bambanci ko saɓanin haka ba. Ba a taɓa yi ba a tarihin 'yan salafiya. Ga littattafanmu nan na jarhi wa ta'dil. Al-imamu Abdul Ghani Ibnu Abdul Wahid al-Maqdisi, yau shekara kusan 1000 ya rubuta littafi Al-Kamil, Al-Kamilu fir Rijal. Mizzi ya zo ya rubuta Tahzibul Kamil. Mu kaɗai ne muka yi maganganu akan mazaje, ko an ki kuma daga baya sai a da a ce shegu yan salafiyan nan haka dama suka faɗa, gashi nan. Sai yanzu ne duk da abubuwa suka faru sai a ce duk abin da Albani ya faɗi gashi nan. A'a, to me amfanin kuma wannan? Sanda muke faɗa muku ku ɗauki mataki a lokacin idan ku ba ya rufe ba. Kuna ganin wai yadda kuke 'yan ƙungiya kuna ƙin mutane kawai saboda ƙungiyanci, ku ne musu sharri saboda ƙungiyanci, wai sai kuka ɗauka mu 'yan salafiya haka ne. Ba ma zagin kowa, ba ma kafirta kowa saboda ba ɗan salafiya ba ne. A'a, muna faɗin abin da yake tare da shi ne, abin da yake tare da shi muke faɗi. Yaro ne yana shi'a a garin Damaturu, na je ina wa'azi sai ya rubuto takarda: Malam Albani, me yasa kake zagin Zakzaky? Na ce a'a, ba zagin Zakzaky nake ba, ina kafirta Zakzaky ne. Kaga ko kafirta ta fi zagi. Kafirta shi nake saboda kafiri ne, ga irin aƙidojin shi. Wannan ya yunkurar da yaron ya je fara bincike, tuni ya fito yanzu ya fita daga cikinsu ya koma ya nemi su raddi. Ba ma zagin kowa, ba ma atakin kowa, amma muna faɗin gaskiya ne akan mutane. To wai sai a ce wai mu waye wakilta mu? Ilimin da muka yi tace addini muke yi. Za a bar addini ne haka? Ba za a bar addini haka ba. Dole sai ane ana faɗin kaza ba daidai ba ne, kaza daidai ne. Kai, inda ba a faɗi, wawaye da suka yawa a Najeriya ba an shiga uku ba. Microphone ɗin nan gobe in wani ya zo ya jawo aya ya ce wa makaru wa makarallahu, kun jin da microphone ya fito. Na rantse da Allah wasu shikenan, wa makaru wa makarallahu, sai ce kun jin da microphone ya fito, sai ce kun ji microphone a Qur'ani. Ƙauman ludda, wani ya ce mutane sun yi ɓarin ludayi. A Najeriya ake wannan tafsirin. Ƙauman ludda, mutane sun yi ɓarin ludayi. To yanzu ka tafi cikin jahilai, ka tara kwana a gwara ɗin nan, ka sa lasifika, ka ce wa makaru wa makarallahu, jama'a kun jin da Allah ya faɗi makirfon a Qur'ani. Shikenan, kwana 2 za ku kafa masallaci, za ka samu ladani da duk jami'an ƙungiya. Najeriya, ko kun fahimta jama'a? An bar mutane da jahilci har kwakwalwarsu ta mutu, don haka ba ta iya tunani da kanta. To dole sai ane ana faɗin kaza sharri ne, kaza daidai ne. Don haka mu ahalis sunna ba za mu shiru game da duk wanda ya ƙirƙiro muguwar bid'a ba sai mun faɗi. Ya rage ya ɗauki makami a kanmu, za mu ɗauki makami a kan shi. Shikenan kawai. Shi da ya ɗauki makamin, is it official? To ku kuna jiran officially za a ba ku izinin ku ɗauki makami a kan shi?
Malaman ahli sunna da aka kashe akan wannan fitinar da ahli sunna sun ɗauki makami, ku je ku ga Bauchi abin da ya faru. Ba sun yi gargaɗin za su kashe su Idris Abdulaziz ɗin ba, almajiran Idris Abdulaziz ƙarfe 3 na dare suka shiga gidajensu, suka taso kowanne shege suka gaggaura mishi mari. Ka gane mu? Eh, mun gane ka, mun ji abin da kuka faɗi, ku faɗi, duk za mu bi ku da iyayenku kaf a garin nan sai mun ƙara irinku. Don haka ba za mu kara malamanmu ba, mun ƙyale ku. Ai ba digiri ne muka iya wannan ba, kuma ba digiri ba ne. Ana digiri akan iskanci ne? Kowa ya iya, kowa ya iya, kowa da digirin shi, uwar shi ta haife shi na iskanci. Ran da yake so kawai zai yi downloading ne. Gashi ne ya ce fakharajtu ana wa Humayd ibn Abdurrahman nuridu Makka. Da ni da abokina Humayd dan Abdurrahman sai muka fito muka nufi ƙasar Makka. Faƙulna, muka ce laulaqina ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ina ma da mu haɗu, Allah ya sa mu haɗu da wani daga cikin sahabbai, fasa'alnahu amma ya ƙulu, mu tambaye shi game da abin da waɗannan mutane suke faɗi, menene shi zai ce game da wannan abin. Wannan yana tabbatar mana kuma haka abin yake har yanzu. In abu ya rikice mana ɗaliban ilimin jama'a, akwai shekarar da mu ma sai mu kintsa sai mu tafi umara, sai mu kintsa sai mu tafi aikin haji. Don haka kafin mu tafi sai ka ji mune malaman duniya waya: ala gafata malam, bana za ka zo aikin haji? Eh. Akramaka Allah, bana za ka zo umara? Akramaka Allah, bana za ka zo kaza? Eh. To muna da matsaloli ne da za a zo a tattauna. In ba zai samu zuwa ba sai mu sai a to kai da za ka tafi umara ka kashe wajen 300,000, sai ka sai kati na 5,000 sai ka sa a wayarka, sai ka zauna da shi: akramaka Allah, ga tambayoyi, ga matsaloli. Wannan falalar sahabbai ba su same ta ba, tabi'ai ba su same ta ba, ba dan mun fi su daraja ba, a'a, kawai Allah ne ya nufe mu da samun sauƙi. Don haka idan ka tafi Mina, idan ka tafi Muzdalifa, in ka tafi ko'ina, ɗaliban ilimi tun zamunan sahabbai da tabi'ai sai ka rinka ganin su sun yi cincirundo suna bibiyar malamai duk inda ake. Wata rana wani babban sarki a filin Arafa, a filin Mina, matar shi sai ta hangi mutane da ke biye da su, sai ta ce sai ta jinjina a kansu, tana jin daɗi, ai su ne masu mulki, mutane na bin su. Can sai ga wani malami ya barko, sai ga jama'a turururu bin shi, shi kanshi sarkin da ita matar da dasu sai suka gudu suka ba su guri. Sai ta ce man haula? Aka ce haza Abdullahi ibn al-Mubarak wa talabatul ilm. Abdullahi dan Mubarak ne ya zo aikin hajji, ɗalibai suke bin shi, kowa da kuttun tawada, malam yana ta jawabi suna bi suna ta rubutawa. Sai ta ce hazal mulku bi ainihi, hazal ga inda mulki nan yake da gaske. Ina fata an gane. Saboda haka ɗalibai haka ake, a tafi aje a nemi ilimi na gaskiya wurin malaman Allah. Amma kawai ku zauna a ƙauyen ku wani daƙiƙi ta ƙadari ya ɓatar da ku. Ina fata an gane. Fasa'alnahu amma ya ƙulu, sai mu je.